Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun sha ruwa lahiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta ce ba za ta tattauna da Amurka kan dakatar da shirinta na nukiliya ba. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta buƙaci a ba ma'aikatan lafiya damar shiga yankin da ake rikici a Siriya. Yayin da ake bikin ranar mata ta duniya a yau, wata mata ta bayyana mana irin gudunmuwar da take bayarwa wajen ganin an ilmantar da 'ya'ya mata a jihar Jigawan Najeriya.
Daga makarantar zuwa farin dutsen zai kai kilomita 4. A jikuna nake da bayan mashin na je a kai ni, wata ma wallahi babu ma kuɗin, haka zan taka, in an tashi a ƙafa zan tafi zuwa gida ga goyo.
A filin amsoshin takardunku muna tahe da ƙarin bayani kan matakan da ake bi domin zama Farfesa.
Digiri na karrama kamar da kace an ba Mamman Shata, to irin su ana ba su wannan digiri na girmamawa, amma ba a ba su Farfesa. Shi Farfesa haraka ce haƙiƙani ta jami'a kaɗai.
To yanzu kuma kafin shiga cikin shirin ga labaran duniya zan fara karanto maku. Jagoran addini na Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya yi watsi da buƙatar shugaban Amurka Donald Trump ta neman ƙasar Iran ta buɗe ƙofar tattaunawa domin dakatar da shirin ta na samar da makamin nukiliya. Khamenei ya ce Iran ba za ta shiga tattaunawa ba domin matsin lamba daga ƙasar da ya bayyana da wadda ba ta ganin girman kowa. Ya ce gwamnatin da ke wulaƙanta kowa ta dage cewa sai an yi sasanci wanda yake ba zai samar da mafita ba illa suna son su mamaye ko ina ne a duniya. Firaministan Poland ya ce hare-haren na baya-bayan nan da Rasha ta kai kan Ukraine na faruwa ne a duk lokacin da ƙasa ta kasa tashi tsaye domin ta jajirce ta kare kanta. Rahotanni na cewa waɗanda hare-haren Rasha suka kashe a Ukraine sun kai 21. Daga cikin waɗanda hare-haren ya ritsa da su akwai mutum 17 daga yankin Donetsk, inda hukumomin yankin suka ce aƙalla mutum 11 aka kashe yayin da 30 suka jikkata, ciki har da ƙananan yara. Hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ta yi kira ga shugabannin ƙasar da su magance matsalar rikicin ƙasar ta hanyar siyasa da sulhu, inda ta gargaɗi cewa ci gaba da rikicin zai jefa yankin cikin tashin hankali. A ranar Juma'a ce aka kashe wasu sojoji bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari kan helikwaftar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta je kwaso sojoji a jihar Upper Nile da ke ƙasar. Shugaban ƙasar Salva Kiir ya zargi mataimakinsa kuma tsohon jagoran 'yan tawayen ƙasar Riek Machar da hannu a samun matsalar, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana da laifin yaƙi. To labaran na zo muku ne daga nan BBC. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi kira ga dukkanin ɓangarorin da suke rikici da juna a Syria da su ba ma'aikatan lafiya damar shiga yankin ƙasar da ake wato inda ake arangama tsakanin sabuwar gwamnatin ƙasar da kuma magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Rahotanni sun nuna cewa an kashe sama da mutum biyar a yankunan Latakia daga ranar Alhamis zuwa yanzu, a lokacin da aka yi wa dakarun gwamnatin ƙasar kwanton ɓauna lokacin da suke yunƙurin kama wani tsohon jami'in gwamnatin Assad.
Videos and images on social media of bodies lying in the streets.
Wakiliyar BBC kenan take cewa bidiyo da hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna gawarwaki kwakwance bisa tituna, lamarin da ya hassala 'yan ƙasar. Kafofin watsa labarai a Lebanon sun ruwaito cewa harin jirgi mara matuki na Isra'ila a ƙasar ya kashe mutum ɗaya tare jikkata wani. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kai harin kan wani mayakin Hezbollah wanda ya fara tattara kadarori da kayan aikin mayaƙan ƙungiyar. A watan Nuwamban shekarar da ta gabata ne dai aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta wadda ta kawo ƙarshen yaƙin da aka ɗauka sama da shekara ɗaya ana gwabzawa tsakanin Hezbollah da Isra'ilar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, barka kuma da sake kasancewa tare da mu ta wannan fili na amsoshin takardunku wanda zan jagoranta a yau. Sunana Nabeela Mukhtar Uba.
Kamar yadda aka saba, a yau mun samu tambayar farko daga Abdulrashid Musa Gwadabawa, wanda ya nemi a yi masa cikakken bayani kan dalilan da ke sa mutum ya kai matsayin Farfesa. Sannan shin ana naɗa mutum a matsayin Farfesa kamar yadda ake baiwa mutane shaidar zama Dakta da waɗansu makarantu ke yi? Abokin aiki na Zubairu Ahmad ya gabatar da wannan tambaya taka ga Farfesa Bello Daudun Bada, malami a sashen nazarin adabin Turancin Ingilishi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ga kuma amsar da ya bayar.
Shi sha'ani na karantarwa jami'a shina farawa daga mataki na farko har zuwa mataki na bakwai. To mataki ne na bakwai shi a Farfesa. Mataki ne na farko kuma shine irin wanda ake iya ɗaukan mutum wanda ya ƙare jami'a, ya cancanta, yana sha'awar karantarsuwa a jami'a. To in an ɗauke shi, shi an mataki na farko. To shi ko wancan Farfesa shi an mataki na ƙarshe.
To akwai wasu matakai da ake bi har mutum ya cimma wannan matsayi na zama Farfesa?
Eh, ƙwarai da gaske akwai su, domin dama in ka fara mataki na farko, daga nan za ka kai ka zama mataimakin malamin jami'a, shi ake ce mataimakin lecturer. To daga nan za ka kai ga mataki na biyu wanda suke ce ma lecturer 2. To daga nan daɗa kuma sai ka kai malamin jami'a na ɗaya, to har ka kai ga babban malamin jami'a, shi da turanci suke ce ma senior lecturer. To daga nan har ka kai ga reader, sannan ka kai professor.
Kamar mutum daga digiri na farko yana iya cimma waɗannan matakan?
In dai ba kana da digiri na uku ba, to ba za ka iya haye waɗanga matakaiya ba sai ka yi digiri na biyu, ba ka ma kai babban lecturer a jami'a in ba ka da digiri na uku.
To Farfesa, su wane ne ke wannan aikin tantancewa kuma me suke la'akari da shi?
To wanda ya kai babban lecturer na university, dan shi na son shi kai ga mataki na gaba wanda daggarai sai zama Farfesa. Daga nan kuma za ka ci gaba da yin bincike da rubuce-rubuce a wannan fanni da ka zaɓa, an san ka, kayi suna, kayi bincike, jami'a ta duba ta tabbatar da sun cika. To za a aika waje akallan wajen mutum uku da suka kware a wannan fanni da yake son ya zama, sannan kuma su kansu sun yi rubutu, sun yi suna. To za a aika duka ayyuka irin waɗanda ya yi, idan littattafai ya rubuta, idan kuma ƙasidu ya gabatar a wajen taro na ƙara ma juna ilmi a wasu wurare, da kuma sha'ani irin wanda ya yi gudunmuwa ta a jami'a wadda yake. To za a haɗa wannan a aika musu, kuma a aika musu ka'idoji na jami'a. Su uku ɗin nan in an ka jira sakamakon su, to in an samu biyu sun amince, to ya cancanta. In kuma aka samu biyu cikin uku ba su amince ba, to bai cancanta ba, sai dai kuma wani jiko. To idan an ka samu ya zan sun amince, sai hukuma ta jami'a, abin da suke ce governing council, za a gabatar gare ta ga sakamakon abin da waɗanda an ka aika musu tantance sun kai, ga namu nan cikin gida, sannan kuma ga neman amincewar da muke son ku yi. To daga sannan za a bashi wannan, ya riga ya cancanci wannan mukami.
Farfesa, jami'o'i wani sa'in kan karrama wasu fitattun mutane a ba su digirin girmamawa, kamar yadda aka yi ma Datta Mamman Shata Katsina da Datta Adamu Dan Maraya Jos saboda fice da gudunmawar da suka bayar a fannin waƙa. Shin ko za a iya karrama mutum da wannan matsayi na shehin malami, wato Farfesa, ba tare da ya bi waɗancan matakai ba?
A wannan ba na karramawa ba ne, ba a yi da shi. Amma jami'o'i daban-daban wancan digiri na karrama kamar da kace an ba Mamman Shata, to irin su ana ba su wannan digiri na girmamawa, amma ba a ba su Farfesa. Shi Farfesa haraka ce hakikani ta jami'a kadai.
To mai tambayar kuma na son sanin ko akwai wani matsayi na koli a jami'a da ake kai gare shi na gaba da Farfesa?
Ba shi a jami'a, in ka kai Farfesa ka kai iyaka.
Wato irin wannan da ake cewa kamar emeritus professor duka dai ɗaya ne.
E, shi kuma wannan mutum ne wanda yake ya yi shekaru, ya manyanta a wannan gehe. Waɗanda ya koyar su ma sun kai farfesoshi, su ma waɗanda sun ka koyar sun kai farfesoshi. To shi na gani an ce mai emeritus, watan uban uban su kenan, iyaka abin da take bayyanawa kenan.
Farfesa Bello Daudun Bada kenan, malami a sashen nazarin adabin Turancin Ingilishi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Sai kuma tambayar da muka samu daga Aliyu Dan Hausa Gwammaja da ke cewa ƙasashe nawa Amurka ta taɓa yi wa mulkin mallaka har ta taɓa ba su 'yancin kai? Na miƙa wannan tambaya taka ga Farfesa Kamilu Sani Fagge, malamin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano.
Ita dai Amerika ƙasa ce wadda ita kanta an mata mulkin mallaka. Bayan samun a mulkin kanta da kuma irin tasirin da ta fara yi a siyasar duniya, Za a ce ta yi irin nata mulkin mallakan a wasu ƙasashe.
To kamar waɗanne ƙasashe za a iya cewa Amurka ta yi amfani da shi wannan nau'i na mulkin mallaka wajen tirsasa ƙudurin su na mulki?
Misali na farko shine lokacin da suka yi yaƙi da ƙasar Sifaniya. Bayan yaƙin akwai ƙasashe wanda ita Sifaniya ita take wa mulkin mallaka. To bayan yaƙin sai aka ɗauke su aka hannata wa Amurka ta mulke su. Wannan ƙasashe kuma kaman guda huɗu ne. Akwai ƙasar Cuba, akwai Guam, akwai Philippines da Puerto Rico. Wa'annan mulkin usulin mulkin mallakar su Sifaniya ne, amma aka dawo da su ƙarƙashin ita Amerika. Da akwai wasu ƙananan tsibirai wanda suke wajen Amerika ta dawo da su kusan ƙarƙashinta. Kaman wannan akwai irin tsibirin da ake cewa American Samoa da tarayyar Micronesia da tsibirin Marshall da kuma Palau, su ma sun zo ƙarƙashinta. Sai kuma akwai ƙasashe maƙotanta wa'anda ba su da ƙarfi, to a nan ta gwada ƙarfin soja ta ɗan mamaye su na wani lokaci. Su kuma akwai kaman Jamhuriyar Dominica da ƙasar Haiti da Panama. Duk wa'annan ita ma ta musu. Sai lokacin shi kuma da za a ce an kawo ƙarshen cinikin bayi. To akwai ‘yantattun bayi na Amerika wanda aka ɗebo su aka kawo su nan yammacin Afirka inda suka gina ƙasar ko suka ƙirƙiri ƙasar Liberia. To ita ma kan ga wannan nau'i ne a ƙarƙashin mulkin ita Amerika. To sai kuma abu na ƙarshe inda Amerika ta yi ƙoƙari ta faɗaɗa ƙasarta daga yammaci tsakaninta da ƙasar Mexico. Shi ma wannan ya biyo bayan yaƙe-yaƙe da aka yi tsakanin Amerika da Mexico. To a nan ne wasu ɓangarori na Mexico ɗin wasu suka dawo suka zama jihohi a cikin Amerika. A misali akwai Arizona, akwai gurin da ake kira New Mexico, akwai California, akwai Colombia, akwai Nevada da Utah. Wa'annan duk da can ɓangaren Mexico ne da wannan rigingimun ya sa suka dawo kuma suka shiga ita Amerika, yanzu suka zama jihohi ne a cikin Amerika.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, malamin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano kenan. A gaba tambayar da muka samu ta fito daga Al'amin Kabir bayan da yake son ƙarin bayani akan dokokin da FIFA, wato hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, ta sabunta a bana, da kuma wace dama aka baiwa alƙalin wasa tsakaninsa da 'yan wasa da mai horarwa. Alƙalin wasa mai lasisi daga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, wato Ahmad Rabi'u Darma, ya amsa wannan tambaya da abokin aiki na Abdullahi Bello Diginza ya gabatar masa.
Doka da yanzu FIFA ta sabunta guda ɗaya ce wadda su IFAB suka zauna suka ga me ya kamata su fara yi a yanzu for now. To doka ce guda ɗaya wadda da farko da idan gola ya kama bal a cikin 18 ta riƙe ta ta zama ta yi sakan 6 a hannu, to za a busa, za a zo a buga indirect kick a gurin da ya kama bal. To shine yanzu FIFA suka zauna suka yi to ya kamata a ce su kawo wani yanayi da zai kawo sauƙi na wannan dokar tana da tsauri sosai da sosai. To sai suka ga ya za su gyara ta ta kawo sauƙi. To yanzu abin da suka gyara game da dokar yanzu ta koma yanzu idan goalkeeper ya kama zai zama ta yi sakan 6 a hannunsa. Idan ya zama ta yi sakan 6 a hannunsa bai buga ba, to alƙalin wasa zai hura a buga mar corner kick maimakon a buga indirect free kick a nan cikin 18 ɗin. To yanzu idan ta sakan 8, to ya zamto referee ya hura sai a buga corner kick.
Sannan mai tambaya yana son ya ji wace irin dama aka baiwa alkalin wasa da kuma mai horar da 'yan wasa.
To shi mai horar da ɗan wasa a dama ɗaya ce wanda FIFA ta bashi, wanda ya kula da 'yan bal ɗinsa, ya shirya su, ya nuna musu dabaru da za su yi ma a cikin filin wasa. Wanda shi alƙalin wasa kuma kaga shine shugaban gaba ɗaya da kowa da kowa, da 'yan wasa da 'yan kallo da duk wani abu da ya danganci a nan filin ƙwallo, to alƙalin wasa shine gaba.
Shine mai cewa ai kaza, shine mai cewa a bar kaza.
Wato tamkar dai shine sarki a filin wasa.
Shine sarki a filin wasa.
To ta wace hanya ƙungiya ke bi wajen kai karan alkalin wasa idan ya yi mata abin da bai mata daɗi ba?
Shi kasan alkalin wasa ɗan adam ne, tara yake bai cika goma ba, wanda yana iya kuskure a kowane lokaci, kuma duk ba zai yiwu a ce ka shiga filin ƙwallo ba kai kuskure ba. Ainihin in zaka shigar da ƙara akan alƙalin wasa, idan ya ma ba daidai ba, shi alƙalin wasa ba a zuwa a ce wai za a ɗau mataki a kai. To damar da ake bi ta farko, duk lokacin da aka yi wani abu wanda baka abin nan ba, to idan an tashi sai ka shigar da ƙara ga ita hukumar ƙwallon ƙafa. To ita hukumar ƙwallon ƙafa kashi biyu ne. Idan su disciplinary suka zauna suka yi hukunci, to kana da damar da zaka iya ƙarawa ka tafi appeal. To wannan kashi biyun kenan a shi ga hukumar ƙwallon ƙafa na nahiyar ka ko kuma na jihar ka. Idan wannan ya riga ya wuce, to ƙarshe sai dai ka tafi ka ɗauka ƙara kai, to za ka tafi Supreme Court, wato kotun Allah isa. Ita ce arbitration court wanda za ka tafi Afirka, ita ce ƙarshe.
Ita wannan kotu a ƙarƙashin hukumar FIFA take?
A ƙarƙashin hukumar FIFA take.
Ahmad Rabi'u Darma kenan, alƙalin wasa mai lasisi daga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Masu sauraro, da wannan tambaya za mu naɗe labulen filin na amsoshin takardunku. Yanzu kuwa a madadin sauran abokan aiki, Nabeela Mukhtar Uba nake mana fatan alheri.
To a gaishe ki Nabila, to masaram yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 agogon Najeriya da Nijar, kuma Rabi'a Kabirin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filin gane mini hanya. Kowace shekara tsawon sama da ƙarni guda ana keɓe 8 ga watan Maris a matsayin Ranar Mata ta Duniya. Gwamnatoci da ƙungiyoyi da yawa a faɗin duniya suna karrama wannan biki saboda gudunmuwar da 'ya'ya mata da kuma tabbatar da 'yancinsu. Tun tale-tale dai mata da 'yan mata ba su cika samun dama iri ɗaya da ta maza ba, kuma har yanzu mata na fuskantar wariya, ko da yake al'ummomi na faɗi tashin ganin an canza hakan. A filinmu na gane mini hanya, Aisha Sharif Baffa albarkacin wannan rana ta bikin mata a yau ta duba mana ƙoƙarin da wasu al'ummomi ke yi, ga kuma rahotonta.
1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6.
Wata malamin makaranta kenan ke koyar da ɗalibai a cikin ajinsu na firamare a ƙauyen Alagarmu da ke mazaɓar Farin Dutse a cikin jihar Jigawa. Ɗalibai ne maza da mata, ko da yake matan sun fi yawa a nan. Makarantar mai ajujuwa huɗu an kafa ta ne tun shekarar 2009 bayan da al'ummar rigar Alagarmu suka yi kundin bala suka asasa cibiyar bada ilimi a ƙarƙashin bishiya tare da shimfiɗa tabarmi domin koyar da 'ya'yansu a cikin ƙauyen da ke ƙaramar hukumar Gwaram. Daga rigar Alagarmu zuwa makarantar firamare mafi kusa ya kai nisan kilomita 3.